Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da wani ɓangare na hira da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara ta ainihin yi da wata budurwa yarinya mai raunin shekaru, wacce wani saurayi mai sai da wayoyi, Kabiru mai sai da wayoyi in na faɗi sunan daidai, ya yaudare ta da cewa zai aure ta. Bayan ta sakankance ya riƙa keɓancewa da ita kamar da ta furta da bakinta, ƙarshe ya yi mata ciki. A taƙaice dai ya aikin 'yan wuta da ita, ya aikata aikin 'yan wuta da ita, sannan ya bata da abin kunya wanda zai wanzu a rayuwarta da zuriyarta har zuwa tashin alƙiyama, iyazan billah. Kai tsaye bari in sanya muku hirar da aka yi da ita. Abin mamaki, za ku ji tana magana da wato ƙarfin gwiwa, da ƙarfin gwiwa ba tare da wani damuwa cewa ta shiga cikin wani hali na saɓon Allah ko fushin Allah ko wanda za ta iya fuskanta ranar gobe alƙiyama. A'a, tana magana da izza. Kamar ka ce bata aikata wani abin kunya ba, saboda abin da take tunani abin kunyar ya taƙaita akan wanda ya mata wannan ciki, tunda ta fake da cewar yaudarar ta yi, to amma kuma ai ba ta ƙarfi ya mata ba. To wannan da zai nuna muku yadda mutanenmu suke ƙara rena wato ko aikin 'yan wuta. 'Yan wuta suna nan birjik a cikinmu, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu da zuriyar mu daga aikata aikin 'yan wuta. Kai tsaye bari mu saurari wannan hira.
Ina jin kaza, ina jin kaza. Kazan da ya ce min kuma tabbas ina jin irin abubuwan da ya ce, kaman kaza ɗin da ya ce, kaman kaina na min ciwo, cikina ina jin yana murɗa mun. Na ce mai eh, ina jin yana murɗa mun, kuma ina jin kaina yana ciwo, ina yin amai. Na ce mai ina yin amai. To daga dai irin wannan lokutan, irin yawan dai irin kaman yau gobe, to sai ya bar ɗaukar wayata. Ya bar ɗaukar wayata, in na kira shi bai ɗauka. Da ƙarshe ma ya ce da Allah ga in sake kiran wayata. Gaba ɗaya ga in sake kiran wayata. Na kira waya, na kira waya baya ɗauka, na kira waya baya ɗauka. Sai na yi tahiya na je gurin yan uwana. Ina zuwa gurin yan uwana sai na yi wucan. Na kira shi in gaya mai cewa na yi wucan gurin yan uwana. Ya ce in bar kiran waya ta. Na ce a'a, ya tsaya ji abun da a tahe da ni saboda ban son harkar tonon asiri. Ya ce min in dai ba kira ne. Ni kuma na ɗauki yarinya na kai ma mama tai, yarinyar da muka haifa.
Bayan an haife ki gani, muna a wannan hukuma ta Human Rights da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Hukuma ce mai kare kundarin ɗan adam wanda take anso mai incin shi a duk inda yake a faɗin jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuke ji kuma kuke gani, muna tare da wata baiwa Allah wanda ita ma ta kawo ƙorafinta a wannan hukuma. Kuma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Malama, muna maki barka da zuwa.
Barka ka dai.
To gashi kina a hukumar Human Rights da ke nan Kambar Plaza. Shin ko menene ya kawo ki a wannan hukuma?
So abin da ya kawo ni, na kawo ƙorafi ne. Ƙorafi na cewa Kabiru ɗan gidan Kwaciɗo, ƙanan Alhaji Murtala, ciyaman na yan tifa. Na kawo ƙorafi ne na cewa ƙanan shi Kabiru mai sai da wayoyi ya yaudare ni, ya ce zai aure ni, yana tare da ni, muna soyayya da shi. Ya nuna mun da cewa akwai wata yarinya wadda zai aura, wadda zai aura ƴar uwar shi ce. Ya gwada min hotonta, ya gwada min hoton mamatai, amma ya ce auren dole ne za a yi mai da shi da ita. To zai wasa wannan auren zai aure ni. Ni kuma muna tare da shi cewa haka saurayina ne, kuma na san bai min ƙarya a matsayina na tare da shi. Ni kuma sai na yadda da haka. Irin dai yana kira na haka muna keɓewa tare da shi. Kawai sai Allah ya zo ya jarabce ni da juna biyu. Kawai sai na zo na mai magana na ce ina da juna biyu, sai ya ce in bar kira ne. In bar kira ne da ya fahimci abin, amma before nan yana kira na ya ce min me nake ji ga jikina, ya ga cewa kamar ba ni da lafiya. Sai na gaya mai na ce ga abin da nake ji, ga abin da nake ji. Sai ya ce min shi kaɗai nake ji ga jikina, na ce shi kaɗai nake ji da jikina. Muna ƙara wannan maganan yana komawa gida. Na kira shi ga waya ya ƙi ɗauka, na kira shi ga waya ya ƙi ɗauka, na aro wata waya na kira shi, ya ce in bar kira ne. Na ce to ko saboda me zaka ce in bar kiran ka? Yake ce min dai in bar kira ne. Na ce to shi kenan, ba matsala, na bar kira ne. A na zo dai na fahimci matsalan tana ga jikina, na kira shi na gaya mai, ya ce a zubar da cikin.
Na ce gaskiya ni dai ban iya kashe rayuwa, ban iya kashe rayuwa. Ya ce min a zuba ta, na ce gaskiya ban iya zubarwa. Na ɗauki abun na
Lokacin da wannan abu ya faru, cikin na farko ne koko an kusa haihuwar shi ne koko ya?
A'a, abun ya yi wasu, ni ban sani ba gaskiya. Ya kai kamar kusan wata 7 haka ban sani ba, da yake ina yin period. Ina da cikin kuma ina yin period, amma ban sani.
Ke baki ga alamun canjin jiki ba da kuma alamar ciki? Saboda duk ciki ya fito akwai alamu da ake samu. Baki taɓa jin su ba?
Gaskiya to alamun, amma dai shi ya gane saboda shi ya kama tambaya ta. Ba ni da lafiya, na ce mai ban da lafiya, ina jin kaza, ina jin kaza. Kazan da ya ce min kuma tabbas ina jin irin abubuwan da ya ce, kaman kaza ɗin da ya ce kaman kaina na min ciwo, ciki na ina jin yana murɗa mun. Na ce mai eh, ina jin yana murɗa mun, kuma ina jin kaina yana ciwo, ina yin amai. Na ce mai ina yin amai. To daga dai irin wannan lokutan, irin yawan dai irin kaman yau gobe, to sai ya bar ɗaukar wayata, ya bar ɗaukar wayata. In na kira shi bai ɗauka. Da ƙarshe ma ya ce da Allah ga in sake kiran wayata, gaba ɗaya ga in sake kiran wayata. Na kira waya, na kira waya baya ɗauka, na kira waya baya ɗauka. Sai na yi tahiya na je gurin yan uwana. Ina zuwa gurin yan uwana sai na yi wucan. Na kira shi in gaya mai cewa na yi wucan gurin yan uwana. Ya ce in ba kiran waya ta. Ni ce a'a, ya tsaya ji abun da aka da ni saboda ban son harkar tunan asiri. Ya ce min in dai ba kira ne. Ni kuma na ɗauki yarinya na kai ma mamatai, yarinyar da muka haifa.
Bayan an haife ta kenan?
Bayan an haife ta.
A ina kika haife yarinyar?
Nan inda na tafi, inda na yi tafiya.
To menene makasudin tafiyar da kika yi?
Tafiyan da na yi saboda gara yan uwana san halin da nake ciki. Shi yasa ina jin tsoron su san halin da nake ciki, kuma ba ma tsoro ba, ina jin yadda zan tunkare su, ina jin kunya yadda zan tunkare su.
To a lokacin da wannan abu ya faru, gidanku ba a sani ba?
Gaskiya ba su sani ba, ba wanda ya sani.
To amma mutum na ɗaukar ciki a ce ba a sani ba?
Gaskiya ba a sani ba, dan ko ni ma ban gane ba sai da ya kama tambaya ta, sai da ya kama tambaya ta saboda ina yin period.
To yanzu wanne mataki kike so wannan hukuma ta ɗauka ko kuma ta an san maki haƙƙin ki? Gashi kin gargayo a hukumar human rights.
Sau abin da nake so, hukuma ta yi min adalci, ta taimaka mun, ta human right a matsayinta da taimakon da take yi, saboda an kai shi wurin hukuma ya ansa cewa tabbas ɗiyar shi ce, ya ansa laihin shi, amma ya ce yana gudun mutuncin gidansu ya zube. To ni ma na ga cewa ai ina da mutunci kuma a matsayina na mace, shine na gargaɗo wannan hukuma ni an sama mutane adalci da inci da kwatan ma mutane haƙƙinta. Shi yasa ni kuma na zo nan wurin.
To yanzu a naki ra'ayi, me kike so wannan hukuma ta maki? Za ki iya auren wannan koko dai kina dai son an san maki haƙƙinki?
So ina da magana biyu. Zan iya auren shi kuma ina son kuma an san man haƙƙina, amma in son samu ne ina son an san man haƙƙina kawai. Inci na nake son an san man in son samu ne.
Shi mutumin nan a wani gari yake?
Ɗan nan ne, ɗan nan ne, ɗan nan cikin garin Gusau, ɗan gidan Kwaciɗo, Kabiru mai sai da waya Bebeji.
Ok, wannan Bebejin.
Wannan Bebejin ta garin Gusau, Kabiru mai sai da waya Bebeji, ɗan gidan Kwaciɗo.
Yanzu gashi wannan kaddara ta faru, wani kira zaki yi ga mata ire-iren ku haka da sauransu saboda aukuwar wannan abu nan gaba?
Gaskiya ina musu kira da cewa su an kare, kuma Allah ya kare mu ga kaddara kuma ga sharri na irin wa'annan mazan irin su. Ubangiji ya Allah ya kare mu, kuma Ubangiji ya Allah kai mana tsari, saboda wannan abun ba abun ne mai kyau ba.
To kin yi nadama aikata wannan abu, kuskuren da kika yi?
Sosai ma na yi nadama, na yi kuskure sosai, kuma ni ma na san na yi kuskure.
Ko har yanzu ba a zana mata suna ba?
Ba a zana mata ba, amma sun ce za a zana mata. Suna gudun sunan gidansu ne, suka ce gayya lalace, shi yasa suka luku-luku da abun, suna ruwa-ruwa irin a ruha, kuma abun ya riga ya buɗu. To gwanda su to kuma ya kai sadaki, ya kai lehe.
Sadakin ki ko sadakin wata?
Ba nawa ba, na wata. Ban sani ba sai yanzu na kaji, sai yanzu da ta buɗo na kaji. Sura wata 2.
Ya yi aure?
Sura wata 2 ya yi aure ya ce.
To ke yanzu kin shirya auren shi?
Sosai ma kuwa, ko dan saboda yaron da gashi nan.
Yarinya ba? To yayi, Allah ya sauke kuma Allah ya tsare gaba.
To.
To da farko abin da nake so mu sani, zina ɗaya ne daga cikin miyagun ayyuka waɗanda suke saukar da fushin Allah a nan duniya da kuma ranar gobe alƙiyama. Tun da aka halicci duniya har zuwa yau ba a taɓa samun wani mazinaci da ya zauna lafiya ba, ba a taɓa samu ba. Ko da ya zauna lafiya na ɗan wani lokaci ne, to fushin Allah yana tafe, musibu, wata musibar na bin wata, bala'i wani na bin wani na tattare da wannan mazinaci. Asarar dukiya, yawan haɗuwa da hatsarin rayuwa, tangarɗa da rashin nasara, a jarrabe shi da komai ma na bala'i zai iya biyo baya, cututtuka da sauransu. Haka zai ƙare rayuwa mara albarka a nan duniya, sannan kuma in ya mutu makomarsa wutar jahannama, Allah zai babbake shi a cikinta. A shayar da shi daga ruwan zafi, mala'iku su azabtar da shi da dukkan wani salo da nau'i na azaba wanda zai ɗanɗana a cikin wannan wuta. Allah ka kiyashe mu, mu da zuriyar mu daga aikata aikin 'yan wuta. Haka dole ne mutane su gane hatsarin zina. Zina ba abu ne mai sauƙi ba. Kada ka ruɗu da wani abu da shaiɗan yake ƙawata ma, wanda shaiɗan yake ziga ka kake jin cewa kamar jin daɗi ne, ka ruɗu da wannan. Wannan yaudara ce. Ka sani cewa cikin biyayya ga Allah akwai jin daɗi mai yawa sama da cikin saɓon Allah. Shari'a ta baka damar ka auri mata ɗaiɗai har guda huɗu. Duk abin da zaka ji a can shine zaka ji a nan. Can fushin Allah ne, aikin 'yan wuta ne, abu ne da zai janyo wa tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya da zubewar mutunci. Shi kuma wannan lada ne da ainihin alkhairi mai girma da aljanna da gafara daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sai ka zaɓa wa kanka ko wuta ko aljanna. Duk inda ka tsinci kanka ranar gobe alƙiyama, kar ka zargi kowa sai kanka. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi. Shaytan da kansa zai shelanta haka, kar ku zarge ni. Allah ya muku alƙawari na gaskiya, ni kuma ne muku alƙawari na ƙarya, na kuma saɓa muku. Da haka ƙarshe ya ce, don haka shaiɗan yake cewa kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Da haka duk wanda ya gan shi a wuta shi ya so, duk wanda yake aikata aikin 'yan wuta to da sannu zai shige ta bayan fushin Allah da zai ƙare a cikinsa a wannan duniya. Da haka duk wanda ya san yana da wannan mummunar ɗabi'ar to ya gaggauta tuba tun gabanin fushin Allah ya faɗa masa. To abu na biyu da za mu faɗi game da wannan batu shi ne irin wannan yaudarar da wasu suke wa mata, namiji yaudari mace mata ciki kuma ƙarshe bayan ta bayyana ya gudu, abu ne da yake yawa a wannan lokacin saboda yawaituwar hanyoyin fitina irin su wayoyin hannu waɗanda suke ƙunshe da abubuwa na lalacewa da tallace-tallace na sharri daga maƙiya addini waɗanda suke nuna tsiraici da fina-finai na iskanci. Duk wannan ya taimaka wajen mutane suna ƙara rena lamarin zina, sai kuma tattauna magana akan ita zinar a majalisu yayin hira. Mutane suna tattauna sharri, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, duk yana cikin sabubban da suka janyo, da kuma yayata kama masu irin wannan laifin a social media daga jami'an tsaro ba tare da an kuma yayata yi musu hukunci ba. Wannan ya taimaka wajen yaɗuwar wannan sharri. To abu ne da ya zama ruwan dare a wannan lokacin, sai dai kuma za mu iya cewa alhamdulillah, alhamdulillah, ba masu yi ne suka fi yawa ba. Allah ya tsarkake al'ummar mu daga wannan mugun aikin, waɗanda suke yi ba su ne suka fi yawa ba. To duk wanda yake yi muna masa nasiha da ya tuba, ya kiyaye haɗuwarsa da Allah. Aƙalla a nan duniya Allah ya ƙaddara wato talauci a rayuwar dukkan wanda yake aikata alfasha, namiji ne ko mace. Ga Allah ya jarrabi mutum da talauci da manyan buƙatu da ƙaramin samu. Ga buƙatun mutum manya-manya amma samun shi ɗan ƙanƙani. Duk abin da ya samu ko mai yawa ne sai ga kamar an cinna masa wuta. Haka duk abin da ya sa a gaba zai wahala kaga yayi nasara, zai ke yawan haɗuwa da tuntuɓe saboda ya tsokalo faɗa da Allah Subhanahu wataala. Don haka sai a kiyaye. Da jimawa akwai wani saurayi da ya yaudari budurwa irin wannan, ya rinƙa shamfakar da ita cewa zai aure ta. Ita manemi ma ya fito, magana ta yi nisa, ƙarshe sai da ya lalata maganar aurenta da wancan. Kuma ya zo ya sanɓale ya ƙi aurenta ya tafi zai auri wata. Irin da san abin da yake faruwa da wannan, shi ma aka je aka kai shi kotu, alƙali yanke hukuncin ko tarar miliyan kuɗi 100,000 kaza ko kuma ainihin wato ko prison ko ɗauri. Shine abin da aka sa. Sannan kuma aka yi masa hukunci da auren ita wannan yarinya ɗin. To duk irin waɗannan abubuwan mu muna faɗin cewa hukuma da tana ɗaukar hukunci mai tsauri akan masu aikata to da yayi sauƙi. Haka yawaituwar 'yan mata a titi birjik ba mijin aure yana taimakawa haka. Saboda wani can yana can ya balaga ba shi da kuɗin aure, ga matsin rayuwa da ake fama, yana son ya auren ba shi da kuɗin aure. Su kuma 'yan matan ga su nan birjik, wataƙila zai gansu kamar awaki, zai gansu a banza. To inda yanda zai yaudari wata mai sauƙi ne ya aikata hakan, matuƙar bai ji tsoron Allah ba, ya zaɓa kansa shiga wuta da a ce ya zauna ba tare da ya aikata wannan alfasha ba. Tare da baƙin ciki da musibar da take cikin ita wannan alfasha da wanda zai aikata zai gani, da raɗaɗi da zai ji na nadama da takaici a ransa bayan ya aikata, Duk da wannan, shaiɗan zai angiza shi, wataƙila in ba shi da imani, ya tafi ya aikata, ƙarshe ya je ya halaka. Abu na uku shine iyaye. Iyaye, abin mamaki, ire-iren waɗannan yara da irin wannan take faruwa da su, za ka ga iyayensu ba sa ma kawo ko kusa ko kaɗan, ba sa kawo cewa 'ya'yansu za su iya aikata wannan abin, kuma sai ga sun aikata. To kaga wannan ba rasa munasaba da sake. Uba yana ganin kamar 'yarsa ta kirki ce, ba abin da zai same ta, tunda shi dai bai ga wani abu da ta bayyana a zahiri ba. Baya bibiyar ta su waye ƙawayenta da wasu take hulɗa, in wani ya zo yana son ta kada a bari su zauna a guri kaɗaitacce, ya alaƙar su take, wayar hannu da wa take waya, me take chatting, me take kaza, duk ba a yi. Kawai iyaye sun sa 'ya'ya ido, kawai indai sun ba su abinci shikenan. To wannan ma na cikin sabubban da za su iya janyo yaɗuwar irin wannan. Amma game da ita cewa ya aure ta, shi ne abin da take nema. Kun ga yadda take magana cikin wato kamar zaƙuwa, tana mai murna da a ce shi wannan saurayi ya aure ta, wanda hakan yake nuna ma a fili cewa da soyayya ya yaudare ta, kuma ta so shin, ta so shin. Shi yasa ma duk da wannan aika-aikar ta gamsu da ya aure ta. Na'am, dole za ta so ya aure ta, tunda ko da a ce ba so tsakaninsu, tunda har ta sallama, a ce misali ba soyayya ce ta gaske ba, kawai sha'awa ce ta ɗebe ta, ta je ta faɗa cikin wannan halaka, to fa ta san sunanta ya ɓaci, yanzu ba wanda zai je ya aure ta. Ba wanda zai je an ce mace ta yi cikin shege ya je ya aure ta, tana tsoron kar ta ƙare a karuwa. Domin duk macen da ta ɗanɗana irin wannan abin, in ba aure ta ba a ci sa'a ba, karuwa za ta zama. To tsoron wannan zai sa dole za ta ƙaunace a ce ya aure ta, don gudun kada ƙimarta ta zube gabaki ɗaya bayan abin da ta rasa. Domin yanzu kam mutunci ya zube, to amma in aka yi aure wataƙila a ɗan ɗeba ɗan wanda ba a rasa ba. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira, ka kare mu daga sharrin masharranta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.